Duk ɗan adam ajizi ne, yakan iya yin daidai kuma yakan iya ba daidai ba. Amma abin da ya fi dacewa shi ne mutum ya zama mai uzuri. Kada ka yarda ka manta alkhairan da mutum ya aikata, sannan ka samu kuskuren shi guda ɗaya ka riƙa kai ta aibanta shi. Yin haka ba adalci ba ne. An yi wani lokaci da manya-manyan malaman Izala suka neme ni game da sana'ar dai da nake yi ta fim. Na zo muka zauna da su kuma na ba da gudunmawa sosai, gudunmawar da har yanzu suna cin amfaninta. Na san mai sauraro na zai yi mamaki ya yi tunanin wace irin gudunmawa na ba wa malaman Izala. Shi ya sa ni Tijjani zan yi uzuri kuma zan yi adalci wa duk wanda ya hau mumbari ya ci min zarafi, ya kafirta ni, sannan ya kai ni wuta, kuma a fili yake cewa duk wani ɗan fim kafiri ne, saboda bai san ni ba, kuma bai san me muke yi ba. Amma abin da zan faɗa maka a nan, ka buɗe YouTube ka rubuta Iyalina, za ka ga fim ɗin da na yi musu mai dogon zango wanda shekara-shekara suke nuna shi tun ran farkon da aka fara ɗaukan azumi har zuwa ran jajibere. Mun yi wannan Iyalina kuma ya zama success. A shekarar na sha godiya daga gare su kuma na sha yabo ganin irin yadda muka yi ƙoƙari. Kuma su da kansu da shekara ta zagayo lokacin shooting fim ɗin ya yi suka ƙara nemo ni. Muka zo muka zauna da mu da marubuta, muka ƙara fitar da labari. Kuma ni na ba su shawarar lallai mu tafi Jigawa a Dutse, a can ya kamata mu yi wannan fim mai suna Nagarta, saboda a samu inda ba jama'a sosai. Haka kuma muka yi, muka tafi muka nemi izini a wajen gwamnatin Jigawa, muka je muka yi wannan fim ɗin a wata unguwa da ake ce mata Asokoro. Kowa ya ta jin daɗi. To, bayan mun gama shi ma an sake shi a kasuwa, fim ya yi kyau, duk wanda ya kalla ya yaba. Sai kuma suka ce in ƙara zuwa mu ci gaba. A nan ne na ce a'a, bari dai in ba ku shawara. Idan na ƙara fitowa a central character, fim ɗin zai gunduri mutane. Don haka na ba da shawarar a sanya wani a role ɗin nawa. Haka aka yi kuma suka ci gaba da yin fim ɗinsu suna nunawa a Africa TV 3 duk shekara. To ashe ko dalilin gudunmawar da na bayar ya kamata a yi mun uzuri. Laifina saboda na nuna fushin abin da aka yi min, na fito na barranta kaina da Izala, to ai ina ganin ba zagi na yi ba, ban ci mutuncin kowa ba. Duk da haka bai kamata in samu wannan sakamakon ba. To amma babu komai. Kuma duk da haka ni akwai waɗanda suka yi min adalci. Abubuwan da suka faɗa gare ni na ji daɗi kuma ba zan taɓa mantawa ba. Akwai Dr. Bashir na Alfurƙan, akwai Alhaji Ibrahim Shonikan. Sun yi min adalci kuma sun faɗa min abin da ya kwantar min da hankalina. Ashe ko ya kamata in yi musu addu'a, Allah ya ji ƙan magabata, Allah ya sa su ma su rabu da iyayensu lafiya, kuma Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Na gode ƙwarai da gaske.